العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, Allah maɗaukakin sarki yana cewa yana ba da hikimarsa ga wanda ya so. Saboda haka dukkan wanda Allah ya baiwa hikima to ya tabbatar da cewa ya an ba shi alkhairai masu yawa, amma babu mai gane haka sai masu hankali. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, hikima a wurin gudanar da al'amura shine a yi ƙoƙarin sanya komai inda ya dace, kuma kowa a bashi haƙƙinsa, a yadda da matsayinsa, a girmama shi a matsayin da Allah ya ajiye shi. Amma hikima mafi girma shine bawa ya san haƙƙin Ubangijinsa, ya san haƙƙin Ubangijinsa wanda ya halicce shi. Saboda shi Allah hikimarsa ta fi, haƙƙinsa ya fi na kowa girma. Haƙƙin Ubangiji shine a bauta masa, kada a haɗa shi da komai, sannan a yi ƙoƙarin godiya ga dukkan wata ni'ima da mutum ya hango. Babu wanda baya ɗauke da hikimomi da kuma ni'imomi na Ubangiji tattare da shi. Saboda haka wajibi ne a kullum mu riƙa gode wa Allah, mu riƙa haƙuri da inda ya ajiye mu, mu yi masa biyayya saboda gudun azabansa kuma da saboda kwaɗayin samun lada a wajensa. Hikima ta biyu mafi muhimmanci a rayuwanka kai musulmi shine wato ka san haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka kuma ba shi haƙƙinsa na yin biyayya ga koyarwansa, ka bi sunnarsa kamar yadda ya koyar. Abin da ya ce ga yadda za a yi, kada ka ƙirƙiro naka, a'a, ka yi biyayya a gare shi. Wannan shine babban hikima a biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sauran hikimomi namu na rayuwa, lallai wajibi ne mutum ya san cewa matsayin da aka ajiye ni wuri kaza da nike, ga abubuwan da ya kamata na aiwatar, kuma a riƙa yin su akan lokaci, kuma a yi su yadda ya dace. Idan tsara gudanarwa ne, to ka tsara shi yadda ya dace da tunanin cewa bayan Allah ne za su amfana da shi, ba kai ne kaɗai za ka amfana da shi ba. Kai naka ne ƙoƙarin aiwatar da shi yadda ƙasa za ta amfana, al'umma za su amfana. Saboda haka idan maslaha guda biyu suka haɗu, ga tunaninka, ka duba maslaha kaza shine mafi alkhairi akan wannan maslaha, to sai ka aiwatar da wanda yake mafi alkhairi. Sa'an nan idan abubuwa guda biyu sun ka haɗu, aka tarar da akwai ɓarna a ciki, to abin da ya fi alkhairi ka yi ƙoƙarin kawar da ɓarna, cutuwa, damuwa da mutane za su shiga, ka yi ƙoƙarin kawar da shi kafin tabbatar da maslaha ɗin. To haka kuma idan ɓarna biyu sun haɗu, ya zamo babu yadda za ka yi, dole sai ka aiwatar da ɗaya daga cikin waɗannan ɓarnan. To sai ka duba wacce mafi sauƙi, sai ka aiwatar da ita. Da farko mun yi maganar maslaha, maslaha biyu sun haɗu, sai ka duba wanne mafi girma, wanne za a fi amfana da shi, sai ka aiwatar da shi. Abu na biyu, maslaha da ɓarna suka haɗu, babu yadda za a yi maslahan nan ta samu sai an kawar da ɓarna. Saboda haka kawar da ɓarnan shi ne ya kamata a sa gaba, sannan tabbatar da maslaha. To amma idan ɓarna biyu sun haɗu, sai ka duba wacce mafi sauƙi, Sai ka aiwatar da ita, saboda babu yadda za a yi sai an yi barna. Saboda haka yan uwa musulmi, yana da kyau dukkan wanda aka bashi amana ya tsaya ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Na'am. Sannan yana daga cikin hikima mutum ya yadda cewa wannan Allah ya fifita shi, ya ba shi fahimta fiye da tawa. Ga fahimtar da na yi akan abu kaza a da, amma ga wasu fahimtan sun bayyana daga baya. To ka karɓi nasihan mutane, kada ka ce a'a, tun daga fahimta ta a kai lallai zan tafi. Wannan kuskure ne, wannan babu hikima a ciki. Sa'an nan kai kuma wanda kake hange na abubuwa, wato na zaune gwanin kokowa, idan ba lallai ne abin da ka hango kake zaton cewa barna ne ya zamo barna ba. A'a, ɗan uwanka an ba shi aiki yana gudanarwa, to ka riƙa masa kyakkyawan zato, ka masa kyakkyawan zato. Idan ka ga abu kana zaton cewa ba daidai ba ne, to i ƙoƙarin kusantansa, ka ƙara tabbatarwa. Ba mamaki kai ne kake hangen abin a mahangan da bai dace ba. Idan ya yi maka bayani ya ce ga abin da nake nufi da abu kaza, kana iya gane cewa a ashe ba kuskure ba dama abin da yake faɗa daidai ne, aikinsa daidai yake yinsa. Saboda haka a kullum ba kuskuren mutum ya kamata a riƙa hangowa ba, a riƙa hango kurakuransa da kuma abubuwan da ya aiwatar na daidai a yaba masa. Saboda ɗan adam kowa mai kuskure ne, babu yadda za a yi mutum ya yi tafiya babu tuntuɓe, babu ba a ce babu kuskure a harkokinsa. Saboda haka a kullum ka tsaya kai kuskuren kake hango, wato babu hikima a ciki. Ka riƙa hango wato ayyukan alkhairi na bawa, sa'annan idan akwai kurakurai kuma to ka yi ƙoƙarin kusantansa domin yi masa nasiha. Shi kuma lallai yana daga cikin hikima ya saurari nasihan bayi, babu mamaki fahimtarsa ta da kuskure ce, sannan ya gyara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi mumini game da ɗan uwansa mumini kaman gini ne, sai an haɗu akan yi ƙarfi. Shashi yana ƙarfafa shashi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato dangane da mata, yake cewa a matsayinka na musulmi kana aure da musulma, kada ka kyamace ta saboda waɗansu abubuwan da take yi ba daidai ba. A kullum ka hango abubuwan da take yi masu kyau. Idan ba ka son ɗabi'a kaza, to akwai wata ɗabi'ar da kake so. Malamai suka ce musamman imani. Musulma ce, kana son musulmi saboda musuluncinsa, saboda haka waɗansu kurakurai nashi dole ka yi haƙuri da su, saboda ɗan adam ne, babu yadda za a yi rayu ba tare da kuskure ba. Allah sa mu gane. Sannan yana daga cikin hikima bayan Allah, idan aka ankarar da kai akan wani kuskure, kada ka yi girman kai, ka bi son zuciyarka, ka ci gaba da aiwatar da abin da yake kuskure ne. Saboda komawa akan haƙƙi, akan gaskiya ya fi zarcewa akan barna. Shi kuma mumini dama, wato abin da aka ce maka hikima ce kuma aikin alkhairi ne, dama kayansa ne. Aiwatar da abin da yake daidai shine kayan musulmi, ba kuskure ba. To da duk lokacin da aka ce da kai ga daidai kuma ka hango daidai din ne, sai ka ɗauki kayanka. Dama ɓata yayi, ka hango abinka ka ɗauka. Alhikmatu dalatul mu'min, hikima kayan musulmi ne da ya ɓace.
Saboda haka idan ya gani ya ɗau kayansa ya tafi da abinsa. Amma mutane da yawa matsayinsu ko dukiyarsu takan hana su dawowa akan daidai, su zarce akan abin da ba daidai ba. Saboda haka muna kira gare su su ji tsoron Allah, su riƙa komawa akan abin da ya fi alkhairi ga bayi, su aiwatar da shi. Zai zama wauta ga mutumin da Allah ya azurta ka ko ya baka matsayi, ka hango cewa kana kan kuskure kuma ka ci gaba da aiwatar da kuskure ɗin. Saboda haka Allah shi kare mu daga fadawa cikin irin waɗannan halaye. Yana daga cikin hikima idan ɗan uwanka ya zo yana maka nasiha, ya zo wurin nasiha, ka sakar masa fuska, kada ka ɓata rai, kada ka nuna damuwa. Don haka zai cutar da shi wanda ya zo maka nasiha ɗin idan da gaske ya zo. Sannan kai kuma idan ka ba da nasiha, kada ka dage a kan cewa lallai sai an yi aiki da abin da ka faɗa. Kai na ka faɗa, sannan zartarwa kuma yana hannun wanda ka bai wa shawara. Sannan ba laifi ba ne idan an zo ma da nasiha akan wani abin da ake ganin kayi kuskure. Ba laifi ba ne ka bayyana ma mutum daidai yadda abin yake, shi ma ya fahimta, ya iya gane cewa ashe ba kan kuskure kake ba, akan daidai kake. Sa'annan yana daga cikin hikima idan mutum za ka fara wani al'amari, wato ka hango ɓangarori daban-daban na wannan al'amarin. Saboda idan ka hango cewa in na yi motsi kaza, in kaza ya faru ba abin da na so ba, to zan iya ja da baya in canza. Kada ka jefa kanka akan abin da ba za ka iya canzawa ba, kuma a ci gaba da aiwatar da abin da ba daidai ba. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu aiwatar da abin da Allah yake so, manzon Allah yake so. Babban abin da Allah ke so shine abin da zai zama maslaha ga bayinsa, abin da zai zama farin ciki ga bayinsa, ba abin da zai takura su ba, ba abin da zai cutar da rayuwansu ba. Kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, shugabanni a basu haƙƙinsu, a girmama su. Kada a riƙa faɗan maganganu waɗanda za su ƙara tunzura su. Kada a riƙa faɗan maganganu waɗanda za su cutar da aikin da suke yi. Kada a riƙa maganganu domin a wato a zaburar da wasu domin musu bore, ba daidai ba ne. Sannan su kuma shugabanni su yi ƙoƙari su san cewa Allah ne ya ba su shugabanci, kuma ya ba su ne domin su kyautata wa bayinsa. Saboda haka su yi ƙoƙarin kyautatawa. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.